Ne ko kuma a'a suna raye? Sai ku biyo mu. Amma masu sauraro, kan mu kai ga sako muku cikakke, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawan sanarwa kamar haka. Labari na shiri ne mai dogon zango wanda dai yake matuƙar gagarumin ƙayatar da masu kallo, musamman ma dai Labari Na. A daidai lokacin da Alamin ya yi basaja har ya samu soyayyar Maryam, wanda dai babu wanda ya taɓa zaton cewa Alamin zai iya samun soyayya, domin a wannan zamanin irin wannan rayuwa yadda ƙauna take, abu na matuƙar gagarumin wahala a ga irin yadda mutane da dama za su ƙulla soyayya, musamman ma a ce baka da ko sisi kaga an amince da kai ana son ka, saboda abin na matuƙar wahala a wannan zamani, 'yan matan zamanin nan su so mutum idan bai da ko sisi. Haka zalika kuma shi ma dai Alamin, idan ba ku manta ba, an masa tayin kuɗi har kimanin naira miliyan 10, amma kuma ya ce cewa sau a lambaran shi fa Maryam ta riga ta masa halacci, don haka Maryam ta fi masa komai a duniya. Ashe dai Alamin hamshakin kasuwar gumin fatanannen tantirin mai kuɗi ne. Sai daga bisani dai ya bayyana a matsayin MD mai nasara. Sannan kuma masu sauraro, kada fa ku manta wannan fa tunanin da ake yi na mutuwar iyalan Al'amin mai nasara, wato MD, ba fa MD bane ke tunanin. Ba kwa tunanin cewa ita matar tasa, wato Maryam ce take tunani a daidai lokacin da ta ji ya ce mai nasara kuma MD. Daga nan ta fara tunanin irin abu mummunar kaddarar da ta faru da shi yayin da ya rasa iyalan nasa. Haka zalika kuma, shin kuna ganin cewa Maryam ya dace da ta rungumi soyayyar Al'amin matuƙar idan ya mata bayani cikakkiya cikin tausayi, ko kuma a kuna ganin bai kamata a ce Maryam ta aminta da soyayyan wato sahibin nata da take so a lokacin da yake fakiri bai da ko naira ba? Tabbas dai Labari Na ya kasance shiri ne mai dogon zango da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, ƙayatarwa, faɗakarwa. Tabbas Labari Na ya ƙunshi abubuwa da dama. Shirin Labari Na ya matuƙar gagarumin taka muhimmiyar rawa a idanun masu sauraro, hatta wasu malamai ma suka fara maganganu akan irin yadda fin Labari Na ke kai ruwa rana da kuma yadda fin Labari Na yake ji hankulan kaf 'yan arewa, domin kaf a cikin sirrikan fina-finan da ake a arewacin ƙasar ta Najeriya ba a taɓa yin fim da ya ƙayatar da al'umma suke dakon zaman jira da kuma Allah Allah a sanyo musu shi sama da fim ɗin Labari Na ba. Sakamakon yadda fim ɗin Labari Na ke ƙayatar da masu kallo, domin tabbas Labari Na ya kasance ya dace da a bashi award. Darakta Malam Aminu Saira ya bayyana akan cewa lafin Labari Na shiri ne mai dogon zango wanda shi ma kara kansa a matsayinsa na mashirin fim ɗin bai san iya adadin lokacin da fim ɗin Labari Na zai ƙare ba. Sai dai mutane da dama gani suke fa ba fa lallai bane Aminu labarin Alamin da Maryam da kuma Jamila da Faruk da kuma Lawan ya kai na su Presdo daɗi a daidai lokacin da aka fara. Sai kuma aka ga tare da fuskantar ma cewa wasu gani suke fa wannan labarin na Alamin da Maryam ya mafi labarin Presdo da Sumayya da Sirraba Gardama da Sulukuman daɗi, domin ba a yi zaton haka ba. Sai Al'amin ya sa al'umma da dama suke son fim ɗin, hanyoyin da darakta ya bi ya shirya fim ɗin domin ƙayatar da masu kallo. Shiri mai dogon zango da ke faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma ƙayatar da masu kallo. Tabbas dai fim ɗin ya kasance cikin nishaɗi da kuma faranta wa masu kallo rai, waɗanda kowa yake dako da kuma buri gami da muradin gani ya ci gaba da kallon wannan shahararren fim ɗin, wato Labari Na. Aminu Saira darakta ya bayyana wa masu kallo cewa kawai su ci gaba da bibiyan shirin, domin tabbas shirin ya ƙunshi abubuwa da dama waɗanda zai faɗakar da masu kallo. Tun da lokacin da fim ɗin ya samo asali, farko fim ɗin na Labari Na nasu labarin Alamin da Maryam ya fara ne da nuna wa mutane cewa mai kuɗi yakan iya ƙwace soyayya, kuma kazalika ya fara ne akan cewa ya fara nuna masu kallo da kuma masoya shirin Litkoma, akan kuma yana ƙara nuna matasa da matasa su tsaya tsayin daka domin ganin sun samu abin da za su rufa kansu asiri. Matuƙar mutum bai da ko sisi, to fa tabbas ya sa a ransa za a iya ƙwace masa budurwa ko da ana jibi za a ɗaura aure, domin a wannan zamani kuɗi na iya ƙwasan komai. Yayin da daga nan kuma bayan an raba Al'amin da Jamila, aje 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 kuma Maryam ta faɗa tsundumar kogin soyayyarsa saboda ta tausaya masa, duk da yana talaka fakiri.
Matsiyaci wanda bai da ko sisi, wanda 1000 ma wahala take masa. Da kuma Maryam gidansu alhamdulillah suna da rufin asiri iya gwargwado, amma hakan ta ce cewa ita fa duk duniya babu wanda take so sai Al'amin. Daga bisani Alhaji Faruk ya bayyana da Jamila da Faruk da Alhaji Lawan suke so su tsaya tsayin daka domin ganin sun ƙara ƙwacewa Al'amin soyayya tashi ta zahiri wadda ya ƙara samu. Sai nan kuma wadda al'umma suka ba tunanin fa a nan ma za ƙara nuna wa kuɗi shi yake siyan komai. Sai darakta ya ƙara canza karatan labarin yayin da ya ƙara nuna masu kallo akan cewa fa ba fa komai kuɗi ke iya samarwa ba, duk kuɗinka duk wadatuwanka ba fa komai ne za ka iya mallaka a duniya ba. Kamar yadda Alhaji Faruk yana ji yana gani ya rasa kuɗin, wai ya rasa masoyiya, ashe kuma daga ƙarshe Alhaji Faruk shi ma direba ne, kamar yadda Alhaji Lawan shi ma ya zama ashe shi ma direba ne. Haka zalika kuma za ta kaya fa kar ku manta akwai wata daru tsakanin Jamila da kuma Alhaji Lawan. Ita Jamila ta ce za ta maka Alhaji Lawan a kotu a daidai lokacin da ta gane cewa ma ashe direba ne. Kai jama'a, ba ta taɓa tunanin akan cewa fa Alhaji Lawan zai kasance a matsayin direba ba. Sai kuma kawai gashi ta take tambayan sa wai direba ne, direban jirgi? Ya ce mata wani irin direban jirgi, direban mota ne. Kai gaskiya lamarin ba akwai tsalla-tsalla a ciki. Shin yanzu ke ce idan ke ce kika aure mai kuɗi kuma da ƙarshe kike gane ashe saurayin, ashe yaron gidan tsohon saurayin ki ne waɗanda kika masa wulaƙanci. Yanzu idan ke ce kiya nake tunanin wace rayuwa ya zaki ji? Zaki haƙura ne ki ci gaba da zama da shi, ko kuma a zaki tare daru ki ce alkuɗan sai ya sake ki, ko kuma zaki maka shi a kotu ne? Saboda ku ji Jamila fa har fa cewa Lawan take fa mai dari. To wai idan mai dari ne, shin tsakanin Lawan da Jamila waye mai dari ne? Wai waye ke son kuɗi ne? Za ta ce an yaudare ta da kuɗi, ita da ta bar soyayyanta an sa mata rana ana tuku-tuku kwanaki kaɗan a ɗaurin aure. Daga ita da mahaifiyarta suka bijire a lambaran sai mai dala. Amma wai Jamila ce take magana wai Alhaji Lawan ya yaudare ta saboda ya bayyana a matsayin direban Al'amin. Kai amma abin fa akwai abin tausayi. A ce ki gama tsalle-tsallen ki ƙarshe ashe direban tsaurayin kika aura. Kai kuma yanzu kuma tunanin a wannan abin da ya faru kuma tunanin a wannan zamanin zai yiwu mutum na da tarin kuɗi irin Alamin ya juya ya koma talaka fito matsayaci yana aiki a tasha a dinga walakanta shi duk dai kawai saboda ya samu soyayyen gaskiya. Kai gaskiya fa labari na akwai kallo a ciki kuma akwai abubuwa masu matuƙar ƙayatarwa. Yasa dai muke so da ku ci gaba da bibiya domin tabbas abin zai matuƙar gagarumin baku mamaki. Kai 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 kai, tabbas labari na fa ya kai labari na. Allah nake gaya muku labari na wai wai wai. Ku da kawai ku ci gaba da bibiya. Yau dai za a sako muku, yau dai za a kalli labari na, za a kaddara ta kaya. Shin an sheƙe matar Alamin ne azamin da suka yi, ko kuma a'a ba sheƙe ta ba, tana nan da lafiyanta cikin kwanciyar hankali? Na take abu na matuƙar gagarumin wahala a ga irin yadda mutane da dama za su kulla soyayya, musamman ma a ce baka da ko sisi kaga an amince da kai ana son ka. Saboda abin na matuƙar wahala a wannan zamani, 'yan matan zamanin nan su so mutum idan bai da ko sisi. Haka zalika kuma shi ma dai Alamin idan ba ku manta ba an masa tayin kuɗi har kimanin naira miliyan 10, amma kuma ya ce cewa sau a lambaran shi fa Maryam ta riga ta masa halacci, don haka Maryam ta fi masa komai a duniya. Ashe dai Alamin hamshakin kasuwar guman fatanannen tantirin mai kuɗi ne. Sai daga bisani dai ya bayyana a matsayin MD mai nasara. Sannan kuma masu sauraro kada fa ku manta wannan fa tunanin da ake yi na mutuwar iyalan Al'amin mai nasara wato MD, ba fa MD bane ke tunanin. Ba kuwa tunanin cewa ita matar tasa wato Maryam ce take tunani a daidai lokacin da ta ji ya ce mai nasara kuma MD. Daga nan ta fara tunanin irin mummunar ƙaddarar da ta faru da shi yayin da ya rasa iyalan nasa. Haka zalika kuma shin kuna ganin cewa Maryam ya dace da ta rungumi soyayyar Al'amin matuƙar idan ya mata bayani cikakkiya cikin tausayi, ko kuma a kuna ganin bai kamata a ce Maryam ta aminta da soyayyan wato sahibin nata da take so a lokacin da yake fakiri bai da ko naira ba? Tabbas dai labari na ya kasance shiri ne mai dogon zango da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, ƙayatarwa, faɗakarwa. Tabbas labari na ya ƙunshi abubuwa da dama. Shirin labari na ya matuƙar gagarumin taka muhimmiyar rawa a idanun masu sauraro. Hatta wasu malamai ma suka fara maganganu akan irin yadda fin labari na ke kai ruwa rana da kuma yadda fin labari na yake ji hankulan kaf 'yan arewa, domin kaf a cikin sirrikan fina-finan da ake a arewacin ƙasar ta Najeriya ba a taɓa yin fim da ya ƙayatar da al'umma suke dakon zaman jira Da kuma Allah Allah a sanyo musu shi sama da fim ɗin Labari Na ba. Sakamakon yadda fim ɗin Labari Na ke ƙayatar da masu kallo, domin tabbas Labari Na ya kasance ya dace da a bashi award. Darakta Malam Aminu Saira ya bayyana akan cewa lafin Labari Na shiri ne mai dogon zango, wanda shi ma kara kansa a matsayinsa na mashirin fim ɗin bai san iya adadin lokacin da fim ɗin Labari Na zai ƙare ba. Sai dai mutane da dama gani suke fa ba fa lallai ba ne Aminu labarin Alamin da Maryam da kuma Jamila da Faruk da kuma Lawan ya kai na su Presdo daɗi a daidai lokacin da aka fara. Sai kuma aka ga tare da fuskantar ma cewa wasu gani suke fa wannan labarin na Alamin da Maryam ya mafi labarin Presdo da Sumayya da Sirraba Gardama da su Lukman daɗi. Domin ba a yi zaton haka ba, sai Al'amin ya sa al'umma da dama suke son fim ɗin, hanyoyin da darakta ya bi ya shirya fim ɗin domin ƙayatar da masu kallo. Shiri mai dogon zango da ke faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma ƙayatar da masu kallo. Tabbas dai fim ɗin ya kasance cikin nishaɗi da kuma faranta wa masu kallo rai, waɗanda kowa yake dako da kuma buri gami da muradin gani ya ci gaba da kallon wannan shahararren fim ɗin, wato Labari Na. Aminu Saira darakta ya bayyana wa masu kallo cewa kawai su ci gaba da bibiyan shirin, domin tabbas shirin ya ƙunshi abubuwa da dama waɗanda zai faɗakar da masu kallo. Tun da lokacin da fim ɗin ya samo asali, farko fim ɗin na Labari Na nasu labarin Alamin da Maryam ya fara ne da nuna wa mutane cewa mai kuɗi yakan iya ƙwace soyayya, kuma kazalika ya fara ne akan cewa ya fara nuna masu kallo da kuma masoya shirin Litkoma, akan kuma yana ƙara nuna matasa da matasa su tsaya tsayin daka domin ganin sun samu abin da za su rufa kansu asiri. Matuƙar mutum bai da ko sisi, to fa tabbas ya sa a ransa za a iya ƙwace masa budurwa ko da ana jibi za a ɗaura aure, domin a wannan zamani kuɗi na iya ƙwasan komai. Yayin da daga nan kuma bayan an raba Al'amin da Jamila, aje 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 kuma Maryam ta faɗa tsundumar kogin soyayyarsa saboda ta tausaya masa, duk da yana talaka fakiri matsiyaci wanda bai da ko sisi, wanda 1000 ma wahala take masa. Ita kuma Maryam gidansu alhamdulillah suna da rufin asiri iya gwargwado, amma hakan ta ce cewa ita fa duk duniya babu wanda take so sai Al'amin. Daga bisani Alhaji Faruk ya bayyana da Jamila da Faruk da Alhaji Lawan suke so su tsaya tsayin daka domin ganin sun ƙara ƙwacewa Al'amin soyayya tashi ta zahiri wadda ya ƙara samu. Sai nan kuma wadda al'umma suka fa tunanin fa a nan ma za ƙara nuna wa kuɗi shi yake siyan komai, sai darakta ya ƙara canza karatan labarin yayin da ya ƙara nuna masu kallo akan cewa fa ba fa komai kuɗi ke iya samarwa ba, duk kuɗinka duk wadatuwanka ba fa komai ne za ka iya mallaka a duniya ba. Kamar yadda Alhaji Faruk yana ji yana gani ya rasa kuɗin, wai ya rasa masoyiya, ashe kuma daga ƙarshe Alhaji Faruk shi ma direba ne, kamar yadda Alhaji Lawan shi ma ya zama ashe shi ma direba ne. Haka zalika kuma za ta kaya fa kar ku manta akwai wata daru tsakanin Jamila da kuma Alhaji Lawan. Ita Jamila ta ce za ta maka Alhaji Lawan a kotu a daidai lokacin da ta gane cewa ma ashe direba ne. Kai jama'a, ba ta taɓa tunanin akan cewa fa Alhaji Lawan zai kasance a matsayin direba ba. Sai kuma kawai gashi ta take tambayansa wai direba ne, direban jirgi? Ya ce mata wani irin direban jirgi, direban mota ne. Kai gaskiya lamarin ba akwai tsalla-tsalla a ciki. Shin yanzu ke ce idan ke ce kika aure mai kuɗi kuma da ƙarshe ke gane ashe saurayin, ashe yaron gidan tsohon saurayin ki ne waɗanda kika masa wulaƙanci. Yanzu idan ke ce kiya nake tunanin wace rayuwa ya zaki ji? Za ki haƙura ne ki ci gaba da zama da shi, ko kuma a za ki tare daru ki ce alkuɗa sai ya sake ki, ko kuma za ki maka shi a kotu ne? Saboda ku ji Jamila fa har fa cewa Lawan take fa mayaudari. To wai idan mayaudari ne, shin tsakanin Lawan da Jamila waye mayaudari ne? Wai waye ke son kuɗi ne? Za ta ce an yaudare ta da kuɗi, ita da ta bar soyayyanta an sa mata rana ana tuku-tuku kwanaki kaɗan a ɗaura aure. Daga ita da mahaifiyarta suka bijire a lambarin sai mai dala. Amma wai Jamila ce take magana wai Alhaji Lawan ya yaudare ta saboda ya bayyana a matsayin direban Al'amin. Kai amma abin fa akwai abin tausayi. A ce ki gama tsalle-tsallen ki ƙarshe ashe direban tsaurayin kika aura. Kai kuma yanzu kuma tunanin a wannan abin da ya faru, kuma tunanin a wannan zamanin zai yiwu mutum na da tarin kuɗi irin Alamin ya juya ya koma talaka fitin matsayaci yana aiki a tasha a dinga walakanta shi duk dai kawai saboda ya samu soyayyen gaskiya. Kai gaskiya fa Labari Na akwai kallo a ciki, kuma akwai abubuwa masu matuƙar ƙayatarwa.
Yasa dai muke so da ku ci gaba da bibiya, domin tabbas abin zai mutsi gagarumin baku mamaki. Kai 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 kai. Tabbas labari na fa ya kai labari na. Allah nake gaya muku, labari na wai wai wai. Ku da kawai ku ci gaba da bibiya. Yau ne dai za a sako muku, yau dai za a kalli labari na, za a ga yadda ta kaya. Shin an sheƙe matar Alamin ne azamin da suka yi, ko kuma a'a ba sheƙe ta ba, tana nan da lafiyanta cikin kwanciyar hankali?